Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tabbas an yi ba ta kashi a waɗannan jerin wasanni tare da yin kare jini biri jini, don haka dole ne mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, mu kuma rarrabe tsakanin zare da aba a daidai wannan lokaci dangane da waɗannan wasanni da aka fafata ko shakka babu, musamman jerin manyan wasanni guda biyu, wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a wato wasan zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda kamar da ka sani Real Madrid ta riƙe Atletico a gidanta, ta kuma samu ɗan takaitaccen dama a hannunta da danganawa ina zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa, quarter final a turanci. A daidai wannan lokaci za mu dubi rawar da tawagar 'yan wasan Real Madrid suka taka, har ma da kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti a ƙarshen wannan wasa. Dan tabbas ka sani cewar an tashi a wannan wasa, Carlo Ancelotti dole ya gana da manema labarai a daidai lokacin da aka kammala wannan wasa. Muna ɗauke da cikakken ba'asin da Carlo Ancelotti ya ba da bayan ƙungiyarsa ta shiga gaba a wannan kara, a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke dakon junansu kuma duk a karawan da za su yi a gasar cin kofin zakaru a mako mai zuwa a ranar Laraba. Za mu dubi waɗannan bayanai gaba ɗaya kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda yanzu kam ana iya cewa tana jiran ɗaya daga cikin Atletico Madrid ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan wato zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a wannan gasa. Dan Arsenal yanzu ba kafa ɗaya ta saka a zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, a duka kafafuwan ta duka tawagar 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya sun dangana zagaye na gaba, sun doke, sun casa, sun jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, sun mata dukan wa na kama, sun mata caskan shinkafa tare da bata ruwa ta hanyar da ya dace, sai suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSV ta taɓa ƙasa, ta yi adabu da wannan gasa, inda suka mata shegen duka, mugun duka na musamman, suka jibge su, suka kore su a wannan gasa. Ana iya cewar duk da akwai sauran wasa a filin wasa na Emirates, don tabbas dole ne a murza wannan wasa na biyu domin ganin cewa an cika ka'ida. Ku musu abin da bayan suke muku a shekarun baya, ku zura uku ku kai su 10, shikenan an tashi a wasan kun ɗauki fansar ku. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa, mu ga rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suka taka a wannan kara ƙwarai da gaske. Dan fa kaftin Martin Odegaard da ake zagi ma kwallaye biyu zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSV, har da tallafin zira ƙwallo ba da. Kai ka bari mu je Arsenal ɗin tukuna mana, sai mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Za mu dubi duka waɗannan bayanai tare da wasanni da ake shirin fafata a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan tabbas a ranar Laraban nan akwai sauran ɓarje gumi, ina ga maka alajin Allah. Za a fafata wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord za ta ɓarje gumi da Inter Milan, Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, wasa ne na hamayya na cikin gida a ƙasar Jamus, yayin da a gefe guda Benfica za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wanda za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa da za su fafata duka wasanni na zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kai ka bari ba, yau akwai ba da wuta ƙwarai da gaske. Ba a nan bayanan kaɗai suka tsaya ba, akwai ɗan takaitaccen bayani a cikin sansanin Manchester City kan raunin ɗan wasanta, wato ɗan wasa Nathan Ake. Akwai bayani a cikin sansanin Manchester United, ya ne kam Ruben Amorim shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad shine kawai abin da ake ƙoƙari yi a cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za mu makala su ne don wannan babban bidiyon tabbas na ƙungiyoyin da suke cikin gasar cin kofin zakaru ne ga maka. Makala su kawai za mu yi, babu yadda muka iya, dan akwai bayanan da kasan ba ma iya ganin su mu rufe ido ko shakka ba. Kawai abin da za mu su kenan, ba za mu iya gani mu rufe ido ba, shi yasa dole mu yi bayani akan su ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma fa ba za mu yi maganan gasar cin kofin zakarin ba. Yawa sansanin Super Eagles ta Najeriya kawai za mu je, dan mai horaswa Eric Chelle ya sake tawaga. Amma bari Real Madrid ta yi nasara ƙwarai da gaske, wanda ko shakka babu asusun kun Rashida, dan an karɓi data daga sassa daban-daban gabas da yamma, kudu da arewa na gama. Sakonni sun shigo yau, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su ma sun yi nasara ko shakka babu. Amma dai a cikin sansanin Real Madrid tabbas akwai sako da ya shigo daga hannun Alhaji Kabiru Yahaya Kura, wato Kaura kenan, Alhaji Kabiru Yahaya Kaura. Eh, shine wanda saƙon sa ya shigo saboda nasarar da Real Madrid ta samu da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Akwai Bashir Amfani Zaria wanda shi ma ƙwarai da gaske saƙon sa ya shigo, muna godiya 100%. Akwai kuma saƙon Aminu Muhammad wanda tabbas saƙon sa ya ishe mu a daidai wannan gabar da Real Madrid ta samu nasara, sai kuma Saji Furka, duka dai na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Na ga muku Eric Chelle ya sake tawaga ai. Yawa muna shirin tunkaran wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a wannan wata na Maris. Mai horaswa Eric Chelle ya bayyana jerin 'yan wasa har mutum 35.
Wanda a cikinsu ne zai kwashi ɗan ƙwallon mutum 25 wanda za su dangana domin fafutuka, inda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Rwanda a birnin Kigali ta ƙasar Rwanda da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Zimbabwe. Yau ya sanya jerin masu tsaron raga: Stanley Nwabali mai tsaron raga, Maduka Okoye, Amos Obasogie da kuma Adele Adebayo. Sai kuma Kayode Bankole, wanda masu tsaron raga mutum biyar kenan. 'Yan wasan baya sun haɗa da William Troost Ekong, Bright Osai Samuel, Bruno Onyemachi, Gabriel Osho, Calvin Ogelumba Basi, Ola Olu Aino, Zaidu Sanusi shi ma ya dawo ƙwarai da gaske, da kuma Igo Ogbu tare da Jordan Torun menene kai kaji wani suna ina gama abubuwan sai a hankali ba. Akwai Ifeanyi Onyebuchi, duka suna cikin togar ƙungiyar. 'Yan wasan tsaki sun haɗa da Papa Daniel Mustapha, akwai Sam wato Wilfred Ndidi, ɗan wasa wato Rafael Onyedika na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Alhassan Yusuf shi ma sunansa yana cikin wannan tawaga. Akwai Tom Dele Bashiru, Frank Onyeka, ɗan wasa Alex Iwobi, Joe Ayodele Aribo, Anthony Dennis da kuma Christantus Uche, wanda duka suna cikin tawagar ƙungiyar ta Super Eagles. 'Yan wasan gaba dai sun haɗa da Samuel Chukwueze, Victor Osimhen, ɗan wasa Ademola Lookman na Atalanta, Kelechi Iheanacho, akwai Victor Boniface, akwai kuma ɗan wasa Moses Simon. Sadiq Umar na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya da Valencia shi ma yana cikin lissafin. Akwai ɗan wasa Nathan Taylor, Cyriel Dessers, akwai kuma Tolu Arokodare. A gefe guda akwai Chidera Ejuke, Sab wato Paul Onuachu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Jan shi ma yana cikin lissafin ko ce na Southampton kafin. Akwai kuma Akor Adams wanda shi ma yana cikin togar, yayin da an sanya sunan captain ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa a cikin wannan tawaga ƙwarai da gaske. Ni shine abin da ya sa ma nace zan yi magana dangane da wannan tawaga na Super Eagles ta Najeriya. Da ba dai shi ba Allah ba zan kula su ba, Allah ma ya gani. Tun da naga sunansa na ji daɗi ne kawai, shi yasa abin ya bani sha'awa har nace tabbas dole in bayyana wannan jadawali na jerin 'yan wasa da Eric Chelle ya ɗauka. Amma dai ba girin girin ba dai tukuna ta mai muga an saka shi a tawagar ƙarshe tukuna, sai mu jinjina mai horo so, amma muna goyon bayan Super Eagles 100% ko shakka babu. Yawa muna fatan za mu samu tikitin dangana gasar cin kofin duniya a daidai wannan lokaci. Kar 'yan Madrid su ce mun ɓata lokaci, bari mu dangana karawanku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, ba sai kun yi hayaniya ba, ku kwantar da hankalinku. Za mu je Madrid ɗin nan dai dole mu ba da muka iya, za mu yi maganar Madrid ɗin nan dan dole ne, ya zama dole akan mu dan aikin mu kenan ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Alhajin Allah, akwai ɗan gata na Real Madrid ya tabbatar min da cewa ba shi da lafiya ko shakka babu. Muna addan Allah ya baka cikakkiyar lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka, Allah kuma ya baka lafiyar da zaka tashi ka ci gaba da gudanar da ayyukan rayuwanka. Eh, shine addu'an mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Allah ya baka lafiya ka ci gaba da yin abubuwan da suka dace, ka ci gaba da gudanar da ayyukan alheri da kake a daidai wannan gaba. To a gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid sun doki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ci 2-1 ƙwarai da gaske. Ka san me? Na daɗe ban ga tawagar Real Madrid wasu daga cikin 'yan wasan ta ma sun taka rawa a wasanni cikin kwanciyar hankali irin wannan wasan ba. A gasar cin kofin zakaru ka ji tsoron mutanen da ba. Billahi lazi ina ga muku kullum kuna gani kamar Allah ka ji tsoron waɗannan mutanen da kake gani masu farin riga. A ce wai an kaɗa wannan busar na gasar cin kofin zakaru, wannan kiɗan ya tashi ya shiga kunnuwansu, an shiga filin wasa ka doke su. To gaskiya kamata ka gode wa Allah ƙwarai da gaske. 'Yan wasa irin su Brahim Diaz ƙwarai da gaske da Federico Valverde duk sun taka rawar gani a cikin wannan wasan. Amma fa wasan ma tun a farin farko an fara shi ne wuta wuta tukuna tun kafin a je ko ina. Malam mintuna 10 na farko a wannan wasan wuta ne kawai ke ci akan 'yan wasan gabaki ɗayan su. Tawagar Real Madrid ɗin da Atletico Madrid ba su zo da wasa ba, amma na Real Madrid su ne suka yi amfani da wannan wutan da ke cikin kansu. Babana Rodrigo ya sha ƙwallo, kamanta Rodrigo ɗan ƙwallo ne ƙwarai da gaske. Da na lissafa na ga wai yanzu yaron yana da ƙwallo 25 a gasar cin kofin zakaru, duk da baya buga gurbin da yake so, wanda ba shi ba ne ainihin gurbin da yake buƙatar bugawa. Ya zira ƙwallo 25 a wannan gasar, gaskiya cancanci a jinjina masa ƙwarai da gaske. Ka duba rawar da ya taka, kai tun farko da na kalli tawagar Real Madrid a wannan wasan nace Carlo Ancelotti ya san me shirya, ya san da abin da ya zo ƙwarai da gaske, yana da aniya na ganin ya samu nasara a wannan wasan. Da tun a farin farko waɗannan 'yan wasa mutum huɗu a baya, huɗu a tsaki da biyu a gaban, ya lissafa ya gani ya ga wannan ne kaɗai abin da zai bashi kwanciyar hankali. Kuma idan baka manta ba, kafin dakatarwar Jude Bellingham da raunuka da suka faru da tawagar 'yan wasansa, shine salon da yake amfani da shi kuma abin da yake bashi sakamako kenan. Wannan yana ba da daidaito wa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ƙwarai da gaske a cikin wasanni da suke murza. Rodrigo da Jude Bellingham dama su ne mutane biyu da suke taimaka ƙungiyar ta Real Madrid wajen tare gida.
Sai su rage aiki wa 'yan wasan gaba, musamman Kylian Mbappe da Vinicius, wanda mun sani ba wani so suke na su sako su zo su tare gida a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid ba. Kuma hakan ta haifar musu da mai ido ƙwarai da gaske. Shi Rodrigo ɗan wasa ne wanda in ka ga masa, shi mai horoswa in ya zaunar da shi ya karanta masa ga abin da nake so kai, ga abin da nake so kai, ko layi ba zai tsallaka ba, iyakan wannan abin zai yi, har ma ya ba da abin da mai horoswa bai ga masa ba, wato zura ƙwallo a raga wanda ba akwai da ɗan ƙwallo wannan abin. Abin da Rodrigo ke ne ke shi zai buga ƙwallo ne akan matakin bayanai dokoki da mai horoswa ya sanya masa. Shi yasa zaka ga kullum shine mutumin da ya fi shan wahala a cikin 'yan wasa uku na gaba a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Ba tare da ɓata lokaci bai ka sakamako a wannan karawa ya saka ƙungiyarsa a gaba. Amma ka sani Atletico ba za ta ɗaga ba, ta san wannan ba gasar La Liga ba ne. Yawa wai a zira ƙwallo ɗaya sai su jira an zo tashi su warware wannan ƙwallo a tashi, wato sun tashi 1-1 sun samu maki. A'a, wannan ana magana yawan ƙwallonka, yawan dangana zagayen ka na gaba ne, matakin da zaka sanya kanka kenan. Shi mai horoswan ya sani Luis Enrique, shi yasa wai ka jin Luis Enrique, Diego Simeone, shi yasa bai bata lokaci bai ɗauki dan wasa wato Julian Alvarez yake masa a ci gaba da taka wasa, ya ga Antoine Griezmann a ci gaba da ƙoƙari. Babana, ƙwallon da ɗan wasa Julian Alvarez ya zira, mu saka ga masu tsaron raga guda biyu ka gani mana, ba za a iya tura wannan ƙwallon ba. Ƙwallon ta ci ƙwarai da gaske. Wannan ƙwallon sun mai da martani ne ta hanyar da ya dace, tunda su ma bayan ƙwallon da Real Madrid ta zira sun samu lokuta da dama a cikin wannan karawa da ya kamata a ce sun ba da martani, kuma ƙungiyar ta Atletico Madrid sun ba da martani ta hanyar da ya dace da wannan ƙwallo da wannan ɗan wasa zira. Babana, daga nan an ci gaba da taka wasa, wasa ta ci gaba da ɗaukan ɗumi ƙwarai da gaske. An ci gaba da yin ba ta kashi a wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Nagartan 'yan wasa abu ne wanda a kodayaushe yana magana in dai har kana da 'yan wasa masu nagarta. Alhajin Allah, ka kalli ƙwallo na biyu da ɗan wasa Brahim Diaz ya zira, ta ina ɗan wasan ya fita a cikin wannan turmutsin jama'a, ta ina ya yanki wannan ɗan ƙwallo, menene Jimenez ne ko ya zaunar da shi a ƙasa ya buga wannan ƙwallon a Zariya, akai haka ya faru. Ka zauna ka tambayi kanka, nagarta ce kawai zallan ta zunzurutu. Kuma mutumin nan da kake gani Ibrahim Diaz, ko sau ɗaya baka taɓa ji an ce yana korafin baya samun isasshen lokacin murza wasa ba. Ko sau ɗaya baka taɓa ji ana korafin cewar a yana gwagwarmaya da abu kaza, yana gwagwarmaya da wancan ko wannan ba a cikin togur ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kai har shi kansa Carlo Ancelotti ma da aka tashi a wannan kara, hauragiyar da ake gabaki ɗaya ta karkare ne akan matakin cewar wai ɗan wasan idan Jude Bellingham ya dawo a mako mai zuwa zai koma benci ya jira ɗan wasa Jude Bellingham, sai idan wasa ta rincaɓe ne za a bashi dama. Ancelotti ce ba haka ba ne, ba zai hau kan benci ba a mako mai zuwa kamar yadda mai horo son ya bayyana. Ya ce dan wasa ne mai matuƙar muhimmanci, zai samu damarsa kuma a kodayaushe abin da Carlo Ancelotti yake so shine abin da zai dinga yi a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda wannan mai horo ya bayyana. Kaji mai horo ya goyi bayan dan wasansa a daidai wannan gabar. Sai mai kwai da suke ta adawa Carlo Ancelotti, kun ga aiki alhajin Allah, haba malam kamanta Ancelotti jan wuya ne, ya shirya tawaga, sakamako ta samu ta hanyar da ake buƙata ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Malam, ba a nan lissafi ya tsaya ba, tawagar 'yan wasan Real Madrid sun nuna jajircewa ƙwarai da gaske. In nace maka jajircewa ina nufin Federico Valverde, in nace maka jajircewa ina nufin dan wasa Aurelien Tchouameni, in nace maka an nuna iyawa a cikin fili ina nufin Rodrigo a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Kai yanzu ta kai matakin da Carlo Ancelotti shi da kansa ya ce ba shi da kalaman da zai iya bayani kan dan wasa Federico Valverde. To me zaka ci a kansa kai din ba? Baka da wani abu ko menene zaka faɗa, mun faɗa mun maimaita har mun gaji da faɗa. Don wannan ɗan ƙwallon da kake gani hatsari ne shi kaɗansa, ya buga biyu, ya buga tsakiyar fili, mai tsaron raga ma in zai kama za ta yi ɓangaren ko ina Federico Valverde zai iya buga maka maka samu sakamakon na ga maka baka da matsala ko na minti guda. Billahi lazi ya mugun iya ƙwallo ne kuma yana da ƙwaƙwalwa. Ka san akwai wani ƙwallo da aka saro ba lokacin ana ɗaya da nema, ƙwallon nan menene sunansa, Federico Valverde bai ma san lokacin da ya shiga gaban sai je cire wannan ƙwallon ba. Nace to wannan yanzu ka haɗa shi da Lucas Vazquez, anya baka zunubi ko a ɓangaren tsaron baya gurbin lamba biyu nan zaka rantse ka ce Federico Valverde shine lamba biyu, dan wasa Lucas Vazquez shine yake baka tsakiyar fili. Maganar gaskiya malam, Federico Valverde dan ƙwallo ne da idan zaka tafi yaki a ko ina ne a duniyar ƙwallon kafa, ɗauke shi ka tafi da shi, kar ka saka shi a bayar jakanka, saka shi a gabanka ba ma a cikin jakanka ba, zai cece ka ko shakka babu a cikin wasanni da kake fafata. Tunda shi kansa Ancelotti ya ce ba shi da kalamai, to mu ce be babana Aurelien Tchouameni. Ka kalli Aurelien Tchouameni, ka kalli wannan karawa, Aurelien Tchouameni ya farfaɗo, Aurelien Tchouameni ya dawo. Ina ga maka haba malam, kaga wasu ƙwallaye da yake bayarwa.
Wani ƙwallo yanzu ya daina gudu, shi yake zuwa ya samu ƙwallon a duk inda take, a bashi ya bayar, ya ba da takardar sallama. In ƙwallon ta yi yawa a nan ya canja ta a koma can. Yanda ake buga ƙwallo kenan. Wannan shine Aurelien Tchouameni da ina ga maka. Kuma da alama wannan koma da ya buga ɓangaren tsaron bayan ta taimake shi don yana ganin ƙwallon sosai a wannan wurin, kuma ya ƙara fahimtar aikinsa, musamman da ya gane cewar haɗa balance ya yi wannan aikin, kuma ya kalle shi a lokacin da yake wannan aiki a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. Ko shakka babu a daidai wannan lokaci babana an buga ƙwallo a wannan karawa. Aurelien Tchouameni ya taka rawa, tawagar 'yan wasan Real Madrid sun nuna bajinta, har da Federico Valverde fa menene su da Ferland Mendy. Ferland Mendy ya ba da gudunmawa ta hanyar da ya dace. Camavinga ne da yanzu na gama tun da ya askin nan abubuwan sai a hankali ƙwarai da gaske. Wai duk haka babuwa ba dan wasa Jude Bellingham a daidai wannan lokaci. Amma kuma inda damuwa na yake a cikin tawagar Real Madrid shine a ƙarshen wannan wasan in ka lura za ka ga sun barar da damammaki wanda bai kamata a ce sun barar ba. Damammaki guda biyu na ƙarshe da Madrid ta samu, ƙwallon da Kylian Mbappe ya kamata a ce a saro Vinicius da kewa zara wannan ƙwallon a raga, da kuma ƙwallon da Vinicius ɗin shi ma ya samu ya ɗauka ya tafi ya je ya tsaya na shiriritarsa. Wai da wane ne muke magana ne ko kusa je fulkadi ko wane ne muke magana da shi bayan karkare wannan wasan yake cewa Vinicius yanzu yana buga ƙwallo kansa ne, ƙwallon da zai bayar ya ke bayar. Na manta da waye ne muka yi maganar nan ko wallahi bayan an tashi a wasan da mutum da wani waya ne kam na manta, amma dai akwai wanda muka yi magana nan da shi ƙwarai da gaske, da ɗaya daga cikin mutane da suke sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To Carlo Ancelotti shi da kansa ya bayyana cewa da ya kamata a ce sun yi amfani da waɗannan damammaki amma sun gagara. Matsalar shi ne ba yanzu ba ne inda damuwa yake, kar a zo ana nadama ne bayan wasa na biyu. Amma Real Madrid ne, gasar cin kofin zakaru ne, gasar su ne, mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma ba ka san matsalar shi ne alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa duk wasa idan Madrid ta fafata shi, musamman bayan wasannin rukuni, in har ta samu nasara ne da ƙwallo ɗaya tak, an doke ta a wasanni ɗaya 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 har guda huɗu a cikin biyar da suka gabata irin wannan. In dai ta shiga gaba da ƙwallo ɗaya ne ba, shekarar 1600, 1996, 2003, 2005 duka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ta kore su, 2007 Bayern Munich ta kore su, sai lokaci guda ɗaya tak shekara ta 2014 sai shiga gaba a wannan wasan da ƙwallo ɗaya tak, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ta sha kashi a hannunsu kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa wasa ya ɗumi. Yace a yanzu ma kenan, to ina ga idan an je murza leda tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a ranar Laraba mai zuwa. Ya ce wannan ɗan takaitaccen dama suka samu a hannunsu, kuma a mako mai zuwa za su yi yunƙuri na ganin cewa sun kare mutuncinsu kuma sun dangana zagaye na gaba kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa Atletico Madrid ta taka rawar gani ita ma, amma tawagar ƙungiyar ta Real Madrid sun yi aiki tukuru, sun tare gida da kyau, sun kuma samu abin da suke buƙata a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a daidai lokacin da ya wannan sauyi, lokacin da ɗan wasa Brahim Diaz ya zara ƙwallo, mutane suna ganin cewa wai Brahim Diaz za a cire cewa sun riga sun lissafa dama ai. Dama sun lissafa Eduardo Camavinga ya korafi akwai ciwo a bayansa, shi yasa aka bar shi a cikin filin wasa shi Brahim Diaz din, kuma aka cire Camavinga aka saka wani Luka Modric ya taimaka ƙungiyar ta tsira da wannan sakamako cibi da ɗaya a wannan wasa da suka fafata. Ai mun yi bayani akan Real Madrid din ya shi yasa aka ko ba haka ba. Mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kawai, amma kafin sannan bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo sai mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin kuma mu koma wasanni da za a fafata a ranar Laraban nan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Benfica, yayin da a gefe guda Manchester City za ta fafata da Plymouth a gaɗau. Ashe an kori City, har mun rabu da su, ashe ba Man City ba ne. Ku yi haƙuri, ba Man City ba ne, haka ne, ba Man City ba ne. Eh, ba su ba ne ba, ba su ba ne. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ku ba mu wannan saƙon. Tabbas watan Ramadana ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko'ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita, musamman irin wannan lokaci, wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana.
Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin ciwon ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi, ko shakka babu, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin bankwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi bankwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274 domin ganin cewa ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka. Mu tsallake bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wacce fa tabbas ta yi duka ne na musamman wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSV Eindhoven a wasa da suka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wallahi sun doki PSV nan yanda ka san Allah ya aiko su ne kawai saboda su yi ƙungiyar duka. Ƙungiyar da ta kasance wasannin ta 59 da suka gabata, wasanni 59 fa da suka gabata a filin wasan su na ƙungiyar ba a doke su ba, gashi kuma an musu shegen duka a wannan wasa. Ƙasa da shekaru 3 kenan yanda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci rashin nasara ita ƙungiyar take da shi, inda ƙungiyar a daidai wannan lokaci ba a taɓa zira mata ƙwallaye 5 ba a wasanni 200 da suka gabata wanda ta murza a filin wasanta. Karo na farko kenan a tarihi da ƙungiyar ta PSV aka zira mata sama da ƙwallaye 5 a gidanta a gasar cin kofin zakaru, inda ƙungiyar a wannan kakar fa ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan filin wasa nata, ta doke Juventus a wannan filin wasa nata, amma Arsenal gaskiya sun musu nauyi saboda sun gagara gane komai a wannan wasan, kuma har Arsenal ta zira ƙwallo 7 ɗaya tak ƙungiyar ta wato PSV ta iya zira shi ɗin ma abubuwan da ka mai tsaron gida ne. Sun yi biki ne na ga maka su Ethan Nwaneri, Jurrien Timber, Martin Odegaard, Captain Kafu ta zafi ƙwallaye 2 a raga, har da Leandro Trossard da kuma Riccardo Calafiori. Mun shafe makonni, watanni muna ta bayani dangane da Arsenal, muna ta bayanin cewar wai shin yaya ne abin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, saboda ba sa iya zira ƙwallaye, ta ina za su iya samun nasara? Sai kawai tashi ɗaya suka zira 7 a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV. Nace kada dai ku je ku biya bashin ƙwallayen baya kuma ku zira waɗanda ake tsammanin za ku zira a gaba. To amma kun ba da wato gargaɗi mai kyau Manchester United ne. Billahi muna magana da shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin wannan wasan, Barista Umar, yana cewa ka shi ba akan ma su je su tunkari Madrid kawai wanda a cire, saboda akwai tarihi wanda yake zama a kai na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta da wani tarihi takamaimai akan ƙungiyar ta Arsenal. Arsenal ko da yaushe ita ne take doke Real Madrid din wasan su na ƙarshe idan baka manta ba a filin wasa na Emirates a gasar zakaru, Arsenal din ita ta kore Real Madrid ƙwarai da gaske. To dama ne ga Real Madrid ta ɗauki fansa tun daga shi ƙungiyar ta Arsenal yanzu ana iya cewar kafafuwanta guda biyu duka sai shiga zagaye na dab da kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasa tsakaninta da jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci, ɗaya daga cikin Atletico Madrid ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To Arsenal wacce take gwagwarmayar zira ƙwallaye kafin wannan karawa ta taka rawar gani ƙwarai da gaske sosai ma kuwa, ta nuna bajinta ko shakka babu. Amma fa duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV ma sun taimaka, dan tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ta PSV yanda ka san an musu mutuwa, wallahi sun rasa me suke yi ne ma gabaki ɗaya, sun rasa menene abin da ya kasu wannan filin wasa a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma Mikel Arteta da tawagar 'yan wasan za su damu ne ko a jikinsu ko a gajeren wandonsu, me suka fita nema? Sakamako sun same shi ko ba same shi ba? Sun same shi. Kuma yanda suka yi gwagwarmaya ne na ga maka suna buƙatar irin wannan sakamako, sun buƙaci irin wannan sakamako kuma sun same shi a wannan karawa. Na ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV shirme suka yi a wannan karawa. Cikin mintuna 13 Arsenal ta zira ƙwallo 3. Cikin sakanni 99 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta zira ƙwallo na 4 da ƙwallo na 5. To kuma zai mai da abin da ya rige. Shi kenan magana ya riga da ya gare. Amma baba na Arsenal sun ci wasu ƙwallaye na gani in faɗa. Kaga wannan ƙwallon da Ethan Nwaneri din ya ci, wannan shine ƙwallon ga maka. Sai wannan ƙwallon na 6 ne ko na 7 da ɗan wasa Riccardo Calafiori ya zira a ragar ƙungiyar ta PSV. Ni ta ina ma Calafiori ya shiga wannan wurin ni shine abin da ya dame. Ko da ke ƙwallon zamani ne, Haka take dama, lamba 3 ana buƙatan ya dinga shiga, biyu ma ana buƙatan ya dinga shiga. Za su ce maka inverting fullback, abin da suke faɗa kenan. To ya yi inverting ne kamar da Bature zai gaya maka, ya shigo kenan, ya je zira wannan ƙwallon a raga. Abin da ya faru kenan a wannan kara ƙwarai da gaske tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da PSV. Amma kuma ba wannan ba, irin ƙwallon da ya zira wannan ƙwallo ne na ƙwararren mai cin ƙwallo. Anya wannan ba lamba 9 ba ne ba kuwa? Ya kamata a bincika lamarin ƙwarai da gaske a daidai wannan kabar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sun taka rawa. Martin Odegaard shi ma shi da kansa ƙwarai da gaske ƙwallaye guda biyu zira, musamman idan kai la'akari da cewar bayan gwagwarmaya da makonni daban-daban wato da suka gabata, ƙungiyar ta Arsenal magoya baya da dama suna ganin cewar har da laifinsa. Masu sharhi da dama ma suna ɗora alhakin wasu rashin nasarorin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take a kansa, saboda ana ganin ya kamata ya ba da abin da ake buƙata a cikin jerin wasanni. Ga Declan Rice shi ma kamar ya da kan ganiyansa a wannan kara ƙwarai da gaske, ya taka rawa, ya ba da abin da ake buƙata ko shakka babu. Ga Ethan Nwaneri, dan wasa ne wanda shi ma ya nuna bajinta a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar na faɗa, ya taka rawar gani, wanda wannan rawa ita ce ta kai Arsenal ga matakin da ta tsinci kanta a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Matashin dan wasan jin daɗin sa yake a cikin filin wasa. Duk lokacin da ka kalle shi kai ma ƙwarai da gaske dole ka ji daɗin yanayin wasan da yake murza a daidai wannan lokaci. Kuma da alama yaron kaman baya jin tsoron kowa ne. Ka gane, babu abin da yake ɗaga masa hankali ko na minti guda. Hankalinsa a kwance yake. Ya san lokacin da zai riƙe ƙwallo, ya san lokacin da zai yanki wani ɗan wasa, ya san lokacin da zai zira ƙwallo a raga. Ba shi da wani damuwa ko na minti guda a daidai wannan lokaci a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na ga maka hankalinsa a kwance yake yanda hankalin Ethan Nwaneri yake kwance ƙwarai da gaske a wannan wasa. Kuma ƙungiyar ta Arsenal yanzu ba ta da wani matsala na ga maka. Wai matsalan dangana zagaye na gaba ko wani damuwa maka duk an riga an wuce wajen yanzu. Sai dai su shiga nazarin kawai yadda za a yi su samu su doke ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da za su fito daga birnin Madrid a wasa da za su fafata na biyu a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda na ga maka yanzu kafafuwanta guda biyu duka suna wasa na wato dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasar. Duk da jikan Shehu ya ce shi ma dai ba girin girin ba taimai, ya ce mun ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci sun taka rawa a wannan karan kan, amma dai ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara da yaza. Dan haka za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko shakka babu. Sun dai jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, kuma duka na musamman ne na ga maka. Don wannan dukan ba na wasa ba ne ko shakka babu. Akwai kalaman mai horaswa Mikel Arteta kafin mu je kan kalaman Declan Rice, wanda wannan kalamai sun ja hankali na ƙwarai da gaske. Yace wannan nasara zai ba su jin daɗi ƙwarai da gaske, wannan nasara zai ba su ƙwarin gwiwa, wannan nasara zai ba su imani a daidai lokacin da suke buƙatar wannan imani a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Ka san nasara ba abin da baya sakawa. Samun nasara zai baka duka waɗannan abubuwan da Arteta ya lissafa cikin kwanciyar hankali na ga maka. Baka da wani matsala ma ko wani minti guda in dai har kana samun nasarori, zaka ga lissafin yana hawa yanda kake so kamar yadda Arteta ya waɗannan jawabai ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kuma dama menene gwagwarmayar nasu? Zira ƙwallo a raga. Mun yi bayanin cewa cikin shekaru kusan biyu da suka gabata ƙungiyar ta Arsenal bata murza wasa har guda biyu a jere ta gagara zira ƙwallo ba, sai a wannan kakan da ta fuskanci irin wannan ƙalubale a karawa da West Ham da Nottingham Forest. Kullum alamar tambayar shine wane ne da wane ne za su ci ƙwallon. Kaga Raheem Sterling kan ma yana benci, gashi tawagar 'yan wasan da suka samu nasarar murza wannan wasa da sun ci ƙwallo. Leandro Trossard, Ethan Nwaneri har da Mikel Merino da ya buga gurbin lamba 9 wa Arsenal shi ma ya zira ƙwallo a wannan wasan. Nake to da Arteta da ya lallaba ya ba da dama wa shi Sterling da wuri ya shiga cikin wannan wasan, shi ma an gwada yin bikin da shi ko ya ne abin zai kasance a jira a gani. Yanzu kan Arsenal ta riga ta kammala wannan lissafi ƙwarai da gaske, inda dan wasan ta Declan Rice shi ma kalaman sai sun ji hankali na ko shakka babu, dan ya bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal tana taka irin wannan rawa tun farkon wannan kakan zuwa yanzu, irin wannan rawar da take taka, inda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki abin da suke buƙata shine kullum su dinga aikata haka, tsira ƙwallo a raga. Yace a lokacin da ake 3-1 Arsenal ɗin da za ta iya yanke hukuncin koma gida ta tare gida, amma ki sai suka ki, sai suka fito aka fafata wannan wasa, kuma a ƙarshe ga inda sakamakon wasan ya kai su kamar da ɗan wasan ya bayyana. Kwarai da gaske haka abin yake. Da sun yanke hukuncin koma gida suke za su tare gida, da lissafin su ya kammala kwabewa ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina PSV Eindhoven. Mu jira kawai su je birnin London a karkare wannan kara a hukumance, amma yanzu kan ba a hukumance ba, an kammala wasan. Ka san me, mu ajiye Arsenal a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool karawanta da PSG kafin mu je Barcelona da.
Da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a birnin Lisbon ta ƙasar Portugal. A birnin Paris ta ƙasar Faransa za a murza wannan karawa. Filin wasa na Parc des Princes shine zai karɓi kuncin wannan wasa ko shakka babu. Ani na ga muku dama tuntuni ina son Liverpool ta yi nasara wannan karan ƙwarai da gaske. Ba don wani abu ba sai don wata muhawara da muke tafka kawai. Yawwa, ni ba wai ina buƙatar Liverpool ta yi nasara a wannan kara ko don wani abu ko don wani dogon bayani a ko don bana son PSG, ni ba shi ba ne. Kawai muhawarar da muke tafka ne nake so in yi nasara cikin ta. Ka san muhawarar ƙwallo in dai ka nasara a cikin ta, musamman a ce dukan ku mutane ne wanda kuke sharhi akan wasanni, kowa yana da irin nasa bayanan da zai iya bayarwa cikin dabara. Ka gane lissafin ai harka ce ta ilimi kawai ake a wannan wurin. Billahi lazi mun tafka muhawaran, mun tafka muhawaran, an ce duk muna da gaskiya, amma wannan wasan shine wasan da zai rarrabe tsakanin aya da tsakuwa na wane ne fa gaskiya a cikin mu. To shi yasa nake so ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta samu ta lallaba ta shammaci ƙungiyar ta PSG 2-1 kawai nake so ya ishe ni. Amma wannan wasan ga maka sakamakon sa yafi ƙarfin 2-1. Billahi lazi zai iya fin 2-1 saboda jerin ƙungiyoyin guda biyu suna kan ganiyar su ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG mun sani ƙungiya ce wanda ta daɗe tana gwagwarmaya. Ta daɗe tana lissafin shin ya za a yi ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ta yi lissafin cefanin fitattun 'yan ƙwallo a duniyar ƙwallon kafa, ta yi Kylian Mbappe, ta yi Lionel Messi, ta yi Neymar, Edinson Cavani, Zlatan Ibrahimovic. Duk sun zo sun tafi ba a samu wannan kofi na gasar cin kofin zakaru ba gabaki ɗaya. Har PSG ta kai ga matakin ta jefa wannan lissafi a kwandon shara gabaki ɗaya. Ta koma cefano matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru wanda za su zo ƙungiyar su girma domin ganin cewa sun taimaka ƙungiyar ta kai ga matakin lashe wannan kofi gabaki ɗaya. Kuma da mai horaswa Luis Enrique, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shine mai horaswan da suka ba alhakin cimma wannan nasara tare da wannan tawagar 'yan wasan. A wasannin rukuni lissafin bai tafi musu da yadda suke so ba ƙwarai da gaske. Gwagwarmaya suka yi na yau daban na gobe daban, tashi faɗi sun karkare a mataki na 20 da nawa, amma kaga dai a ƙarshe sun tsira da mutuncinsu. Sun dangana wasan zagaye na wato da aka fafata na share fage kafin tunkarin zagaye na 16, sun yi shegen duka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest, sun daka Brest, sun shafa Brest, sun yi wa Brest duk abin da suka ga dama, sun samu nasarar tsallakewa tunda sun zara ƙwallo 10 a wancan wasan, sun tsinci kansu a zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Brest sun da ku gaskiya, kuma gashi sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille wasan su da suka murza na ƙarshe a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa a ƙarshen makon da ya gabata, sun doke Lille da ci 4-1 a wannan wasa da suka fafata. To abin da zai burge ka alhajin Allah a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG yanzu wasanni 10 a jere suka murza, duka sun samu nasarori a cikin su. Wasa ɗaya har guda 10 sun doke duk ƙungiyar da ta shiga gaban su. Kuma farfaɗowar nasu ya zo ne a farkon wannan shekara, ko in ce a ƙarshen shekara ta 2024, tunda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSG canjaras guda ɗaya tak take da shi a cikin wasannin ta guda 20 da suka gabata. Suna kan ganiyar suna ga maka ɗaya da ɗaya ma sun yi shi ne a ƙarshen shekarar da a ƙarshen watan Janairun da ta gabata, inda bayanan suka tabbatar karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Reims shine wannan lokaci guda ɗaya tak. Gashi yanzu sun tsinci kansu a zagaye na 16 bayan sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brest a zagayen da ya gabata, wacce ita ma ƙungiya ne da ta fito a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa. Amma PSG akwai wani ɗan ana iya cewa ko tsafi ne za a ce ko menene kam, an musu baki ne. A wasanni da suke fafata na zagaye na 16 a nan ne duk suke yin faɗuwar guzuma na ga maka. Dan a wasannin zagaye na 16 guda 8 da suka gabata, an sallami PSG a gasar cin kofin zakaru a wato zagaye har sau 5, kamar da bayanai suka tabbatar dangane da wannan wasa, kamar da bayanai suka wato bayyana a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Kaga dai rikicin su ya kare a zagaye na 16 ne. Duk da fitattun 'yan wasan su nan da lissafo, amma ita a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba ma ruwan su in ga maka, hankalin su a kwance ke. Yanda PSG suke taka rawar nan a gasar cin kofin Liga, haka suke taka rawa a gasar ajin Premier. Sun mai da gasar ajin Premier kamar gasar cin kofin Liga, tun da gashi sun buɗe tazarar maki 13 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wacce take mataki na biyu a wannan teburi na gasar cin kofin Premier. Gasa a gasar zakaru zagaye na 16, hasali su suka mamaye gasar ta cin kofin zakaru a wasannin rukuni, suka lashe wannan rukuni gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan nan suna wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Harin kofuna uku suke har yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma inda babban matsalar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yake a wannan mataki shine a wasanni, kasan a wannan kakar ba a doke su ba a wajen gida gabaki ɗaya. Amma kuma a wasannin su guda 9 da suka gabata a wajen gida, ƙungiyar ta PSG ko in ce Liverpool nasarori uku kacal suke da shi a wajen gida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma sun fafata wasanni guda 5 a wato ƙasar Faransa Duka ba su samu nasara ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rabonsu da nasara ma hasali a sansanin kungiyoyi a wato gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa gabaki ɗaya tun shekara ta 2008. Mai horaswa Jurgen Klopp shi da kansa ya je birnin Paris an doke shi. Shi da kansa. Amma da suka dawo filin wasa na Anfield, tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta ɗauki fansanta a wannan wasa dan ta doke ƙungiyar ta PSG da ci 3-2 a wannan wasa da suka fafata. To dai gashi mun gani yanzu mai horaswa Arne Slot yana ƙoƙarin zuwa kankan da tarihin Jurgen Klopp na fafata wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a kakan wasa na farko, ya lashe gasar cin kofin zakaru guda ɗaya tak da wannan mai horaswa Jurgen Klopp shi ma ya lashe a tarihinsa na horas ɗin wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a shekaru 8. PSG suna doke ƙungiyoyi cikin kwanciyar hankali, suna doke ƙungiyoyi ta hanyar da suke buƙata, suna doke ƙungiyoyi ta yadda suke so a 'yan makonnin da suka gabata. Amma ba wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wasa ne wanda ya zo da bambanci ƙwarai da gaske. Akwai bambanci tsakanin wannan wasan da irin sauran wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take fafatawa. Nagartan 'yan wasan akwai bambanci, ba gasar cin kofin ligan ba ne, ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest ba ne, sai sun jajirce. Duk da na ga sun kama City sun masu ɗaukan amarya, ɗauka ɗaya suka musu, ina ga maka. Ɗauka ɗaya suka musu a zagayen wato wasanni da aka fafata na rukuni a filin wasa na Parc des Princes. Akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Liverpool a wannan wasa ko shakka babu, amma za mu zuba ido mu ga yadda abin zai kasance tsakanin waɗannan jerin fitattun ƙungiyoyi guda biyu. Za a ɗebi 'yan kallo, za a yi ba ta kashi, 'yan wasa ne masu nagarta gabas da yamma, kudu da arewa. Ousmane Dembele, ɗan wasa Kvaratskhelia, ga Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG duka, ga Bradley Barcola wanda duk 'yan wasa ne da za su iya saka bambanci a wasanni, ga ɗan wasa wato Goncalo Ramos na ƙungiyar ta PSG shi ma yana nan. Arne Slot ma yana da tawagar 'yan wasan sa ƙwarai da gaske. Mo Salah a wannan kakan ya zira ƙwallaye, ya ba da tallafin zira ƙwallo jimilla sama da 50. Ga Cody Gakpo wanda shi ma mai horaswa Arne Slot na PSG ya bayyana cewa sai a mintin ƙarshe kafin su tabbatar da cewa wannan ɗan wasa zai iya buga wannan wasa ko ba zai iya ba. Ya bayyana cewa a sansanin atisaye ne aka ɗirko wata ƙwallo tare ta shikenan. Yawwa, don haka sai sun jira sun gani, saboda bayan wannan abu ya faru ya ɗan ji ciwo a taƙaice a jikinsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a halin yanzu, kamar yadda zan gaya maka shine bayanai sun ƙara tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tabbas ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci sai ta ƙara jajircewa domin ganin cewa ta samu abin da take buƙata. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Liverpool suma ba wai za su zo da wasa ba ne, sai sun ƙara ɗaura ɗamara. Na ga Achraf Hakimi yana kan ganiyarsa, nace to ai Trent Alexander-Arnold shi ma ba wasa ba ne. Karan batta ne tsakanin fitattun ƙungiyoyi guda biyu, karan batta ne tsakanin fitattun 'yan wasa ta kowane sassa wanda za su nuna bajinta dan gasar cin kofin zakaru. A nan ne fitattun 'yan wasa suke nuna iyakar iyawansu tare da bajintar su ƙwarai da gaske a irin waɗannan gasanni. Ka san me? Mu ajiye su duka su biyun a guri guda yanzu, mu dangana birnin wato Lisbon ta ƙasar Portugal, mu ga yaya Barcelona lissafin da zai kasance a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Mu karkare waɗannan wasanni na gasar cin kofin zakaru a cikin sansanin Barcelona gabaki ɗaya. Wannan wasa ne tabbas wasa wanda zai kasance gaban wani maimaici ne za a yi. Ka san a wasannin rukuni da aka fafata, Barcelona ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a wannan filin wasa, kuma gashi yanzu ƙungiyar ta wato Barcelona ta sake dawowa wannan filin wasa tunda tuni suka isa birnin Lisbon ta ƙasar Portugal, kuma a daidai wannan lokaci suna shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san wancan wasan yanda aka yi ruwan sama haka aka yi ruwan ƙwallaye a wannan wasa. To haka muke fata a wannan karan a wannan wasa ma ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Da nake ɗan bincike bincike na, ina ɗan duba duba gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin Barcelona, sai a wani ɗan rubutu haka da na karanta sai na gane cewar Barcelona a daidai wannan lokaci ana lissafin shekaru 10 rabansu da lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Na ce eh, ƙwarai da gaske haka lissafin gidan ana maganar shekara ta 2015 lokacin Lionel Messi, Neymar da Luis Suarez, Xavi da Iniesta suna nan a tsakiyar fili. Na ce ƙwarai haka lissafin yake, amma kuma idan akwai lokacin da ƙungiyar ya kamata a kasance ta kasance tana da fata mai kyau a wannan gasa, tabbas wannan karan ne. Dan an rage mata aiki matuƙa a wannan jadawali da aka fita na gasar ta cin kofin zakaru. Duk da mun yi magana da Alhaji Aliyu Sale Mahuta, wanda sai bayan wannan tattauna da muka yi da shi ne na ƙara dogon bincike dangane da tawagar ƙungiyar ta Barcelona da wasanninsu a gasar cin kofin zakaru. To a nan ne muka gano cewar ƙungiyar ta Barcelona aikin ya ɗan ƙaru ƙwarai da gaske, tunda akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a cikin lissafin, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ko Bayer Leverkusen. Nace in nace Bayern Munich ban kyauta Bayer Leverkusen ba, dan zai wuya Idan Bayer Leverkusen bata doke Bayern Munich ta kore ta a wannan gasa ba, musamman idan kana kallon irin yadda ƙungiyar ta Bayern take murza wasa a daidai wannan lokaci. Billahi lazi, idan Bayern ta tsallake wannan karawa ta shiga zagaye na gaba da kowa za ta haɗu, tabbas wannan wasa zai yi mata sauƙi ko shakka babu. Amma kuma Inter Milan su ma gidan aiki ne ƙwarai da gaske wanda sun iya tare gida ko shakka babu. Amma yanzu ba wannan ba. Muna magana ne dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da shirin Barcelona na tunkaran wannan wasa ko shakka babu idan har za ta kai wasan ƙarshe. Dan ka san su lissafin su shine sun doge ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, an riga an gama yanda su Nura Wailare suke faɗa. Nura Wailare zai ce maka aham, Benfica kuma hankalinsa a kwance ke. Shugaban magoya bayan Barcelona ya ne kam. Ka san bayan wannan wasa ne ka zo kana bayanin Barcelona da ka sani kenan. To tabbas idan wannan Barcelona ta tashi ta jajirce ta murza wasa a wannan kara, za ta samu sakamako mai kyau. Bayanai a gasar cin kofin zakaru sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan kakan rashin nasara ɗaya taktai a wasannin rukuni da kuma canjaras guda ɗaya. La'akari da cewar wasan ta na farko shine wasan ta rashin nasara, bayan nan kuma ta kwashi maki 19 a cikin maki 21 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ta lashe wasanni shida, zira ƙwallo a raga kuma ba damuwanta ba ne ko na minti guda. Dan a wasannin rukunin ma ta fi kowa zira ƙwallo. Ta zira ƙwallo 28. Yawwa, kuma a shekara ta 2025 babu wata ƙungiya da ta doke Barcelona, wasanni 15 suka murza ba tare da an doke su ba. Ga ruwan ƙwallaye gabas da yamma, kudu da arewa, babu ɗan kafa, babu kama kafan yaro ko na minti guda kamar da bayanai suka tabbatar. To ita ma Benfica ba a bar ta baya ba idan maganar taka rawar ake, dan ita ma wasanninta da suka gabata ɗaya har guda takwas ta lashe bakwai daga cikin su, ta cin jaris guda ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ita ma fa tana zira ƙwallaye na ga maka, don wasannin ta guda 10 a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan an zira ƙwallaye 35 tsakaninta da jerin kungiyoyi da ta tunkara. Kaga gidan biki ne, ruwan ƙwallaye ake yi, babu kama kafan yaro ko shakka ba. Amma bayanai sun tabbatar da cewa babu Angel Di Maria, wanda ƙwarai da gaske bai murza wasan da Barcelona da ƙungiyar ta Benfica suka zira ƙwallaye tara tsakaninsu ba a wasan su na farko da suka fafata. Shine lissafin wannan hakan ya kasance karo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a wato wasanni guda 40 da suka gabata aka zira mata ƙwallaye, ko in ce ta zira ƙwallaye guda huɗu, kuma ta gagara samun nasara a wannan wasa a ɗaya daga cikin wasanni a gasar cin kofin zakaru ko gasar cin kofin Yoruba. Ne gaskiya kan Barcelona ta karya musu tarihi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Abin da zan gama shine wannan wasan zai daɗi, musamman idan ka ni ba ruwanka. Yawwa, ni ka san ɗan ba ruwana ne, duk abin da ya faru iyakaci in kalli abin da na gani in zo in yi bayani. Yawwa, ɗan wasan Hansi Flick sun san ina zare ke, kuma ina ganin Benfica za su gyara shirin su, amma nagarta nagarta ne a ko ina ne. Ka manta da su menene wai shirin su Lewandowski da su Lamine Yamal da Rafinha za su ɗaga musu hankali kuma za su ba su mamaki. Inda Barcelona ta fi ƙarfi kenan zira ƙwallo a raga, kuma taka musu burki tabbas jan aiki ne. Kaga yadda suka ɗaɗɗaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a ƙarshen makon da ya gabata, kuma haka suke ta yi a wannan shekarar a gasar cin kofin La Liga, gasar cin kofin Copa del Rey da ma gasar cin kofin zakarin ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa ta Barcelona tabbas ta sani wasan nan ba zai mata sauƙi ba ko na minti guda, la'akari da matakin da ake a wannan gasa na cin kofin zakaru. Mai horaswan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a wannan mataki sai an jira an ga lamarin ɗan wasa Gavi na ƙungiyar da zai kasance kafin su yanke hukuncin ɗan wasan zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba. Ya bayyana cewa ɗan wasan tabbas ya rasa atisaye a makon a wato ranar Lahadin da ta gabata, ko ranar Litinin da ta gabata. Ranar Talata ne ake sa ran cewar dama zai wannan atisaye kafin ganawansa da manema labarai, inda ya bayyana cewar bayan ya yi atisayen a nan ne za su gana da likitocin ƙungiyar ta Barcelona sai su yanke hukunci shin zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona da aka yi masa tambaya dangane da Neymar ya ce ba ruwansa, ba wannan ba ne aikinsa. Yake a wannan mataki shi aikinsa shine shirya tawagar 'yan wasa su buga ƙwallo. Ya ce sayan ɗan wasa Neymar aiki ne na mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, don haka shi babu ruwansa. Ya ce daidai kenan, lissafin ka yana kan Benfica, ka tsaya ka kalli Benfica ka san yadda za a yi ƙungiyar ka da tsira da wani abu mai kauri a wannan kara ko shakka babu. To a cikin sansanin Barcelona lissafi ya kwaɓe, saboda bayanai sun tabbatar da cewa zai wuya Barcelona ta koma kai ba za ta ma koma filin wasa na Camp Nou a wannan kakar da muke ciki ba. Hasali ma a kakan wasa mai zuwa sai a watan Oktoba ne ake tunanin ƙungiyar ta Barcelona za ta koma wannan filin wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ka san farko tsammanin da ake shi ne a ƙarshen shekara ta 2024. To yanzu an maida shi ƙarshen shekara ta 2025.
Kafin nan ya kamata a ce kun gama ginin nan gaba ki ɗaya gaskiya. Yawa 'yan wasan su koma, kowa ma ya koma. Duk hayaniyar da ake za a sai Neymar, za a sayi waye, za a sayi waye, ku ajiye wannan a gefe. Ku ba da hankalinku 100% wa Lamine Yamal, ku ga abin da zai muku kawai. Fara daga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. In ma baka kalle shi ba a baya, ka kalle shi yanzu. Dan na ga maka wannan yaron yana da hatsari ko shakka babu, a kodayaushe Barcelona za ta murza wasa zai taimaka ƙwarai da gaske. Ka san me, mu bar Barcelona mu dangana birnin Manchester mu karkare wannan faifan bidiyo kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta na baya Nathan Ake ɗan wasa ne wanda ƙwarai da gaske a wannan mataki an yi masa tiyata, kuma bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasan zai ɗauki lokaci yana jinya kafin ya dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Nace shi ma ya tafi. Saura John Stones, shi ma a yi masa tiyata. Shikenan magana ya riga da ya ƙare, su kan sun tafi. Su Khusanov sai a ci gaba da murza leda, su Victor Hayes tun da kaga shi ma ya samu damar sa ta farko a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, ya kuma taka rawa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Plymouth a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. To shine lissafin inda yake a daidai wannan gabar. A ashe manyan ma za su murza leda a gasar cin kofin zakaru. A suna gasar cin kofin Europa a sai ranar Alhamis. Ya sai Alhamis in Allah ya kai mu Alhamis mu ga yadda Manchester United wasan ta zai kasance. Amma a wannan mataki magoya bayan ƙungiyar a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarar Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar gida, suna shirya wata gagarumar mai ake cewa zanga-zanga ne na nuna rashin goyon bayan su dangane da yadda ake tafiyar da abubuwa a cikin sansanin Manchester United. Gagarumar, kamar yadda ka ji, gagarumar zanga-zanga ake shirya. Lokacin da aka irin wannan zanga-zanga, idan baka manta ba, sai da aka ɗage wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Magoya baya sun tarwatsa wato polisa da aka kawo, 'yan sanda sun tarwatsa duk wasu abu da aka kawo, jami'an tsaro sun wuce har cikin filin wasa na Old Trafford suka shiga. Suka fasa abin da suka fasa, suka shiga wannan fi suka yi ta'asar su yadda suke so. To kaga duk inda aka yi magana akwai zanga-zanga, Manchester United sai ta ƙara gyara shirin da kenan. To shine dai, amma ya kamata su yi wannan zanga-zangan gaskiya. Dan yanda abubuwa suke tafiya ko na minti guda a daidai wannan lokaci bayan da magoya bayan suke tsammani ba kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To shine dai, tun daga shi mai horoson yana nan yana korafe korafansa, wanda na ga shi da kansa ma cewa yake yanzu gasar cin kofin Europa ba ita bace inda hankalinsa ya fi karkata a daidai wannan lokaci. Ya ce ba shi ba ne abu mafi muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa lashe wannan gasa ba shi ba ne abin da suka tasa a gaba, suna da manyan manyan abubuwa wanda ya kamata a ce sun mai da hankali a kansu fiye da wannan kofi na gasar cin kofin Europa, kamar da mai horoson ya bayyana. Yace to wasu abubuwa ne manya-manya. Ka san Amorim yana da dabara ne, a kalamansa yanzu na fara gane yana rage tsammani ne a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan ya gane abin da yake tunanin zai zo gani a cikin wannan tawaga ba shi ba ne abin da yake gani. Shi yasa yake iya ƙoƙarin sa na ganin ya rage tsammanin magoya baya, ya rage tsammanin kowa da kowa a cikin sansanin Manchester United. Ya sa sun gane cewa akwai sauran rikici kawai a cikin lissafin, akwai kuma dogon tafiya da za a yi kafin a kai ga tudun mun tsira a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar da mai horo yake bayanansa a 'yan kwanakin da suka gabata. Akwai rikici. Yau akwai rikici. In ni ne Amorim ma zan shirya tawaga na tawaga mai kyau su tunkari Real Sociedad ta hanyar da dace a ranar Alhamis. Karawa da Arsenal ma matasan 'yan wasa zan zuba musu. Su musu tauri kamar gori ba an ga maka su ba su matsala. Wallahi saboda ban damu da gasar ajin Premier ta riga ta faru ta kare yanzu. Kuma kaga yanzu babu dan wasa Chido Obi Martin a wannan wasa da za su fafata. To ya abin zai kasance? Suna buƙatar Rasmus Højlund wanda yake ƙoƙarin samun damar zura ƙwallo ne ma ya tashi ya tsaya domin ganin cewa ya ceci ƙungiyar a wannan mataki. Ya kamata su je birnin, wato menene ake cewa birnin, me sunan birnin nasu ne ma kam, da Sebastian, San Sebastian. A wannan yanki na San Sebastian su nuna wa Real Sociedad cewa su ba kan wallasa ba ne. Su je su ɗi yunƙuri na kai hare-hare, su kai naushi yau a wasan da za su fafata, su yi yunƙurin zira ƙwallo. In ba haka ba Sociedad za su rena su. Ya zama da cewa sun daɗe da wani abu mai ɗan kauri a hannunsu, ko da bai yi kauri ba zai zama da cewa sun dai da wani abu a hannunsu duk mun lalacewansa a wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Mu bari dai sai ranar Alhamis ɗin kawai mu ga yadda wasan zai kasance. Tun daga shi yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United ta buɗe tattaunawar sabon kontragi da ɗan wasan ta na tsakiya Kobbie Mainoo, inda bayanai suka tabbatar da cewa matashin ɗan wasan yana buƙatar maƙudan kuɗaɗe ne fan 180,000 a ƙarshen kowane mako domin ganin cewa ya sabunta wannan kontragi nasa. Ban ga laifin ka ba, kana kallon Casemiro da shirman da yake, Marcus Rashford baya ma ƙungiyar, ana biyan su irin waɗannan kuɗaɗen, su Anthony suna nan, amma kai ko in banda abin ka ba 180,000 ai yayi yawa tsakani da Allah ne yayi yawa. Kana karɓan 28,000 ne fa yanzu. Kai Kobbie Mainoo, ka so kanka. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna Kada ka manta, za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.